Sannan akwai kuma abin da ake kira kuma mood swing. Mood swing ɗin nan, kullum ina jan hankalin maza da mood swing ɗin nan. Mood swing ɗin yana da cikin abin da yake sa auraraki suke mutuwa a tsufa. Mace tana ƙara faɗa lokacin. Sai ki ga yanzu yanzu nan fa kuna magana da ita, yanzu nan kuna magana da ita, muna hira fa, misali yanzu muna hira, daga hiran kawai sai ki ta fara ita kaɗai, sai ta dinga kamar wani mai aljanu ko sai a ce to ko aljanu ne ya kama ta. Da haka iyayenmu suke banka mutane hayaki so tarin yawa, ba san me ba ne. Muna ganewa? Sai kiga tana ta tsaki, sai ta tutura baki dallat, ko kuma kiga haka kawai ta fara dukan yara anyhow, haka kawai fir ta fara wa mijinta faɗa kaza kaza. Idan mutum bai san irin wannan shekarun ya fara kaiwa ba, maza da yawa ba su sani ba, iyaye da yawa ba su sani ba, makota da yawa ba su sani ba. Matukar idan ba sani ba, mun tabbatar da cewa akwai matsala. Mun gane wannan? Sai kiga cewa akwai matsala, ba za a gane ba. Ni za ki riƙa yi wa rashin kunya, abinda baki ba a yaranta, sai yanzu da tsufanki ina magana kina magana kaza kaza. Da ya sani ai ba zai kula ba. Mun gane wannan? So wa'annan abubuwa ne wanda ya kamata a riƙa karantar da maza, a riƙa karantar da mata. Wannan mood swing din yana tsallakewa, yau ki ganki lafiya, gobe ba lafiya. Na kuna ji ko? Lokacin period ma yana iya zuwa. Muna ganewa? A shi yasa muka ce mata sun bambanta daga mata zuwa mata. Wannan ko a lokacin haila ma yana yi ma wata, a lokacin haila ma yana iya yi ma wata. So amma wannan lokacin baki saba ba, hailanki ba haka ba, ya fara yin baya, sai ki fara irin wannan. Mun gane?